Shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah Rabba. ‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Ina sauraron ki, Hajiya.
Malam, zuwa ne dama na ce yanzu in baka haƙuri da abin da ya faru na wancan karan. A yi haƙuri don Allah don Annabi a taimaka min. A yi haƙuri.
Wani abu aka yi?
A'a, wannan maganar yarinya ne, ka gani dai har yanzu dai shiru, abin da bai yi ba.
Wai har yanzu yarinyar nan bata samu lafiya ba ne?
Malam, ba abin da ya canja dai tun da muka tafi da ita.
To wallahi laifinku ne. Sai da na ce miki yarinyar nan a ƙyale ta, a ƙyale ta, sai ki zo ki zabure ta, sai ku tafi. Sai a zo a zabure ta, sai ki zo ki tafi. Menene hujja ta haka?
Dama ƴan uwan mahaifinta ne suka matsa, ɗan uwan mahaifinta ya matsa min ya ce sai na zo na ɗauko ta. Kuma da na je na ɗauke ta na tafi da ita gida, ba abin da aka yi. Bai mana komai ba wallahi.
Matsalar ku kenan. Nan na zo na gaya miki maganan nan, na ce ku ja bakin ku ku yi shiru. Baki alaikum, kika tafi sai ki je ki ce kaza, sai ki je ki ce kaza. Mu kuma makiya sun riga sun mana yawa. Kuma babu yadda za a yi da mu, mu kafin Allah ne. Ba dai mutum ba sai ta Allah ta yi. Da kika tafi kika je kika ɗauke ta, sun baki maganin?
Su bayar ba, malam.
To bari in gaya miki, Hajiya.
To.
Ki ji tsoron mutum.
To.
Mutum sai Allah.
Haka ne kam.
Tunda kika ga mutum ya mutu ba dawowa zai yi ba.
Jama'a
Kiga an toshe nan, an toshe nan, a ɗaure kafarsa a kudindine shi. To wallahi mutum abin tsoro ne, Hajiya.
Gaskiya ne, gaskiya.
Me mutum zai miki?
Babu.
Kuma mu kanmu ɗin ba a zuwa gurinmu sai ta ɓaci. Sai ku tafi gurin likitoci, sai ku tafi a huda can, a ɓula nan gurin, a zo a yi ta ba ku ƙwayoyi kuna sha. Sai ta ƙi kuma sai a dawo gurinmu. Kin san me za a yi, Hajiya?
A'a, sai ka faɗa.
Ɗauraya za a yi mata.
Ɗauraya, malam? Ana ɗauraya dama a mutum?
Ana ɗauraya mana. Hajiya, ana yi man.
To.
Da baƙar sabara za a ɗauraye ta.
To.
Eh.
Shi kenan, bari zan je a kawo ta.
Sannan magana ta ta ƙarshe da ke, Hajiya.
To.
Wallahi ki gum da bakinki. Baki alaikum.
To.
In ku kika tafi kina surutu kina kin kawo ta kin ajiye min ita, wallahi ranki sai ya ɓaci.
Subhanallah, ba zan ce komai ba, Allah ya yarda ba abin da zan ce, malam.
Ku tashi ki ji.
To bari in tashi. Allah ya taimaki malam.
Amin. A'a.
Sannu.
Sannu ciwo nake?
A'a, tuba nake. Tuba.
Kike min sannu?
A'a, tuba.
Ko gulando ne a jikina?
Yi haƙuri.
A'a.
Ga ni nan yanzu.
Ina kina magana kina wani sannu. Ba na so a riƙa ce min wani sannu.
To.
A riƙa yi min wani sannu, ciwo nake?
To, tuba muke.
A'a.
Ai haƙuri. Allah ya kiyaye.
A kawo ta.
To.
Sai kun ga abu ya ɓaci sai a lallaɓo a zo gurina.
Jama'a mu koma ga Allah.
Sai abu ya ɓaci sai ka ga mutum ya lallaɓo an taho gurina.
‘Yan zubu za
Indo Indo Aisha. Allah sarki Aisha. Da sharban da na ganki.
Ni kaina na yi kewarka sosai. Na kasa gane inda mama ta fuskanta. Da a ce za ta fahimci irin son da nake maka, da ta amince ta aura min kai. Saboda Allah ma ya gani ina matuƙar son ka.
Gaskiya ne, al'amarin mama ni kaina yana bani tsoro. Shi sa kowane lokaci ina so in zo inda kike, amma kullum zuwan abin da zan zo na tarar sai in kasa, sai gabana ya ta faɗuwa. Abin da mama ta kasa fahimta shine, Aisha, ina da business, ina yin sana'ata da nake, dan gurin communication ɗina ya ishe ni. Yau babban matsala a rayuwa a ce baka san inda zaka je ba idan safiya ta yi. To ni ko yau ina da tutiya, ina da cikar da zan ce in dai har safiya ta yi zan tashi na fita in je in nemo, na san inda zan je in samo ɗan abin da zan zo in dafa kaina asiri da wanda zan zauna da ke a gidan aure na. Kin gani hankali na ya riga ya gama kwanciya. Amma abin da mama ta kasa ganewa kenan. Ban sani ba ko raina gurin sana'an tawa ce ko me ce, ni ban sani ba wallahi. Ba mai na yi.
Ibrahim.
Mama, ina yini?
Ibrahim. Na ce Ibrahim. Sau nawa na kira ka?
Mama, sau uku kika kira ni kenan.
Wai kai dan Allah wani irin taurin kai ne da kai? Wai kai mai isa baka jin magana ne? Baka ganin girman iyayenka ne? Nan fa na tashi kafa da kafa na je na same su na gaya musu su ja maka kunne, ka kiyaye yarinyar nan, ka ƙyale min yarinyar nan ta walwala, ka in ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan. Ba su gaya maka ba ne? Ba su gaya ma saƙona ba na ce maka?
Mama sun gaya mun, amma mama na
To sun gaya ma yadda ne baka yi ba kenan. Baka ɗaukan maganar su, baka yarda da abin da suka gaya ma ba kenan ko?
Ina son kaji, ina son Aisha mama, ina son Aisha, dan Allah mama ki taimaka.
Ke za ki fita ido na rufe. Shiga ciki.
Aisha.
Wai kana nufin ture ni zaka ka shiga cikin gidan ka je ka kamo ta? Lalle na ga abin naka akwai rashin mutunci a ciki, akwai wulakanci. Tunda ubanta ne kai sai ka shiga ka janyo ta da ƙarfin tsiya ka tafi da ita. Ina faman a'a kana a'a kana ja ina ja.
Hajiya, wannan yarinya tunda kin zo da ita, barinta zaki a nan gidan sosai.
Sosai kuma?
Ina ga aikin san sosai.
A'a, ban fahimta ba malam.
To barinta zaki a cikin gidan nan sai abin da hali. Saboda kuskuren da kuke yi hajiya, sai magani ya fara ratsa ta. Idan maganin ya fara ratsa ta sai ku rakice ta sai ku tafi, sai ku rakice ta ku tafi.
Ba laifina ba ne ai, ba laifinmu ba ne. Laifin ƙanin mahaifinta ne.
To laifina ne?
A'a, ba laifinka ba ne kai ma, laifin ƙanin mahaifinta ne.
To kuma ni ina yin iya ƙoƙari na hajiya na wannan yarinya.
Ke.
Hajiya, a gyatta ta ko?
An gyara.
Hajiya, Famfaraka da baka bikiya da gangambu za su taimaki yarinyar nan da albarkar ruwa za ta warke.
Na'am. Allah isa.
Hajiya, ina za ki samo min goro ɗan kujili?
Ai na san zan samo shi, sai zan ba da kuɗi a siyo ko.
A'a, da kanki za ki je ki tafi nan ƙofar mazugal kujili. Inda kin ce ni ne na turo ki, sun san goron da za su bayar. Shi kuma murucin sai ki tafi can bakin zuwi.
Muruci kuma?
Eh.
Shi ma duk a cikin aikin ne?
Eh, sai a je a nemo shi a kawo mun.
To shikenan.
Eh.
Allah ya To.
Ki batta hajiya. Eh.
Ke. Me haka?
Hajiya gyatta ta.
Ke dan Allah.
Sakatare. Gyara ta hajiya.
Sa abin sha a nan gurin har yanzu mun kasance. Ni gaskiya kin san menene? Gaskiya ni al'amarin nan na mama yana bani tsoro. Abun yana mugun ɗaure min kai. Ni na farko ni ba sana'a na rasa ba. Na biyu iyayena suna raye. Na uku kuma muna ƙaunar junanmu tsakanin da ke. To dan me yasa za a ce mama ta zo ta hura wuta ta ce lalle lalle ba zan samu daman da zan aure ki ba, dan menene? Na tabbata da a ce mahaifinki yana raye duk wannan abun ba zai taso ba. Duk wannan maganar ma ba za a yi ta ba wallahi. Ban san menene mama ba. Amma dan Allah ya kamata a ce ki yi ƙoƙari ki ringa lallaba ta a samu a yi abun nan dan Allah dan Annabi.
Gaskiya ni ma al'amarin mama yana ɗaure min kai. Ni fa yanzu da ka gani nan ma gaba ɗaya a tsorace nake. Wallahi ji nake kamar mama za ta iya zuwa.
To kina ji? Mama ba abin da zai sa ta zo nan gurin. Tunda a cikin anguwanmu ma na tabbata da cewa mun yi nisa daga gurin da mama za ta iya ganin mu. Yanzu abin da nake so kawai ki kwantar da hankalinki ki samu ki ci abincin nan. Ba zai yi mu zo mu sa abinci a gaba mai ta kallon sa ba. Kin gani? Ya kamata ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru insha Allah. Kawai ki samu ki ci abincin nan gaskiya. Ba zai yiwu a ce mu ba za ki ci abincin ba. Ya kamata ki
Ba shakka muna kai a rungumai. Yanzu kai saboda tsabar munafurci da rashin mutunci irin naka da aka hana ka zama a layi shine ka ɗauko min yarinyar ka zago nan da ita don ka lalata min tarbiyyarta. Wani irin abu ne wannan? Wannan wani irin mayan naci ne? Dole ne?
Ba mama, ba mama. Amma dan Allah dan Annabi ki tsaya ki duba abin nan mama. Tsakanina da Aisha mama muna son junanmu. Dan Allah mama ku taimaka. Mama kake raba ni da ita dan Allah dan Annabi.
Allah malam ka rufe min baki. Ke kuma za ki haɗu da ni.
Irin yadda muka yi da ke kenan ko Aisha?
To Umma, dama kina zuwa irin wajejen nan ne?
Ko ba ki da mutunci ne kike tambaya ina zuwa irin nan gurin? Dama ce miki ne nan gurin nazo, hanya ba za ta wuce da ni ba. Kawai zan wuce haka da zan sai in hango ku a nan gurin har yana ɗauka abinci yana neman ya sa miki a baki, ke ga tantiriya baƙar daga.
Mama, ki taimaka min dan Allah mama. Mama, dan Allah dan Annabi ki taimaka min mama. Kike ci haka mama.
Kai ka haifar min ita? Ta nake ni na haife ta. To ina tabbatar maka da cewa idan har ina raye ba za ka aure Aisha ba. Sai dai ka kashe ni ka aure ta ƙarfi da yaji in dai ina tunda ba kai ka haifar min ita ba. Sai dai ka kashe ni ka aure ta ƙarfi da yaji in dai ina numfashi baka isa ka aure ta ba. Ka ji na gaya maka. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Za ki kama hanya ki wuce mu je ko ba hali?
Mama.
Wuce mu je.
Aisha.
Ba. Wuce mu je.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bismillah.
Yawwa sannu.
Hajiya, kun zo? Sannun ku dai.
Yawwa sannu malam.
Kun zo?
Barka da shigowa mun ƙara.
To sannun ku da zuwa hajiya. Yakwa.
Ya jama'a?
To hajiya, jama'a dai muna ta fama da su wannan kullun ne. Yau ɗin nan da kika gani daga safe zuwa yanzu sai da na ga mutum 8,000 hajiya.
Masha Allah. Haba. Shi yasa tun da na shigo gidan nan na ga yanayin gidan nan na san yau malam an tara jama'a.
Hajiya kenan. Hajiya, saboda aikin mutane amana ka kwanta.
Alhamdulillah. Masha Allah malam. Ai da gani malam ba ƙaramin aiki kake yi ba malam.
Hajiya kenan. Yaushe ma hajiya baka kwanta ba ma a wannan duniyar ya ka karke barantana ka kwanta hajiya. Wannan zamani da muka shiga cikin hajarar shafa.
Ai malam da a kwancen nan ake, ai da an ga kwanta mu kanmu ba za mu motsa ba.
Hajjaji kenan. Ba mu labari hajiya.
Yauwa malam, ka san lokacin da na zo wai ma ina amarya?
Tana ciki ai amaryar.
To lokacin da na zo ai na maka magana cewa zan kawo maka ƴar ƙawata.
Haka ne.
To ga ta nan malam, ka ganta nan.
To ita ce wannan yarinya? To fa a'a, ita ba ta magana ne hajiya?
Wallahi malam ka ganta nan, idan ta ƙura mutum ƙirar ido sai ta ɗaure fuska ta ci magani. Har sai kaga tana yi wa mutum cit tana zabura kamar za Wallahi malam.
Kamar za ta yi tafka.
To dama na gaya mata na ce akwai ka.
Kulkul. Haka take ba ta kibta ido, in ka kura mata ido sai ta kura ma ido.
Wani lokacin kuma sai ta tuntsire da dariya. Malam.
Haba hajiya. Hajiya mu ni ne fa hajiya. Wallahi hajiya tsoron kaina nake ji nan da kika ganni nan wallahi. Ba ƙaramin hatsabibi ba ne ni hajiya.
Ka gani ko?
Ina zuwa hajiya.
Malamin mata yana da illa kenan.
Ina zuwa hajiya. Za mu yi bincike mu gani.
Jama'a mu koma ga Allah Rabba. ‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah. ‘Yan uwa mu ji tsoron Allah.
Yau kwa. Ta walala. Ta burara. Ta katame. Ta haɗiye. Ta bijire. Hajiya.
Na'am malam.
Bari in gaya miki wani abu. Ni kaina ɗin nan da kika ganni ina jin tsoron kaina hajiya. Haba hajiya. Haka nake kaɗai? Hajiya, sau takwar ana binne ni ina dawowa. To hajiya baki san wani abu ba. Wallahi so tari wasu ba ma mutuwar suke ba, sauri kawai ake aje a binne su. Allah Allah kake wai aje wai dan uwanka ka je ka binne shi. Wallahi wani hajiya a kabari ike karasawa. Kwanan nan aka irin wannan a cikin unguwan nan. Wani ya ce matarsa fa bata mutu ba, aka ce ha ba ta riga ta mutu. Alƙur'an masu aikin kabari kawai sai suka ji motsi jinjiri iya kuka a cikin garin nan aka yi haka. Hajiya.
Malam.
Wannan yarinya abu ɗaya za a yi mata. Akwai wata magana yanzu da zami da ke. Kina da iko da yarinyar nan?
Malam ai ikon ne ya sa aka yi shawara da ni.
To.
Kuma duk abin da na ce ta zarce.
Ina zuwa. Yarinya mu ga hannunki. Hajiya. Ta dunkule ta tsuke.
Ta manne, ta ƙi kawo hannu. Kawo, miƙo min. Ha!
Malamin mata yana da illa kenan zuwan mu amfani.
Hajiya, ƙara miƙo min. Malam!
Jama'a mu koma Laraba.
Malam! Hajiya, abin da za mu yi da ke yanzu, wannan yarinyar kin ce kina da iko da ita ko? To ki je a shiryo ta a kawo ta gidan nan ta samu ta yi mako 3.
Yau za a ban maka ita ko za mu dawo ne?
Kamar yadda ake kai yara bodin, na ji kina iyi kuke kai 'ya'yan bodin, suke tafiya NYSC, su je gurin wata ma a NYSC din za ta samu wani gaddin ba kanin babanta ba, ba kanin babarta ba, taimairwa bauta, ta bauta wa gwamnati kuma ta bauta wa ƙato, taitaimar girki iya ibar amala. In ya ebi amala kuma sai ije ebi dan wake. Me ba mu sani ba ne hajiya, mu an raina mu dan an ce a kwana. A'a.
Malam, yana ta zuba ta.
Shafe mata a jikinta. Ku tashi ku je a shiryo ta da kayanta, ku haɗo mata da komai, bokitin wanka, sabulun wanka, sabulun wanki. Saboda matata kar ta zo ta taɓa kayanta ta zo ta yi mana jidali. Ku tashi ku je.
To malam, Allah ya taimaka.
Malam!
Malamin mata.
Na gode hajiya. Amin hajiya. Yawwa.
Malamin mata, mun gan shi malamin mata. Malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai dai yi wa mata. Babu maza a aikin
A rana ta ni ma a ranar ki zan yi. Ana magana kina da ido, kina kuro min ido. Ni ba ƙaramin hatsabibi ba ne nan da kuka ganni nan. Yarinya, ina sauraron ki, me yake tafa da ke?
Malam, zuwa ne ka taimaka mini malam.
To.
Zuwa ne ka taimake ni malam, ina cikin matsala.
Matsala?
Eh.
To matsalar me?
Duk auren da ne malam, sai mijin ya mutu. Aure bakwai ne malam.
Aure nawa kika ce?
Bakwai.
To yarinya, kashe su kike mazajen ko me?
Ha ba malam, ta ya zan kashe mijina? Kwana 2 ba ciwo ba komai sai ka ga mutum ya mutu.
Faf kawai sai su faɗi su mutu?
Shine na zo ka taimake ni.
To, in taimaka miki, muna yin taimako gaskiya ne. Duk wanda ma ya gaya miki wallahi akan haka aka sanna na taimakon, saboda in ba taimakon ba ta ya zan yi in kawo i yanzu ina rayuwa?
Inda wata hanyar da za a bi.
Eh, akwai hanya, hanyoyi ma kuwa. Yanzu me kike so daga ƙarshe a yi miki?
Wai da malam ku da kuke da su dafa innan da su asararin nan da su jinnin nan, kai da sai ka aure ni malam.
Na'am. Ban gane ba.
Ka aure ni mana.
Kina kwa da hankali? Ba ma in samo miki mijin aure ba ni kike so in aura? Yanzu fa kika ban labari duk wanda ya aure ki kwana 2 ya mutu.
To ai malam, kai ba za ka mutu ba.
Ta ki bani guri. Kaga yar banza.
Dan annabi ka taimake ni, idan ka taimake ni Allah zai taimake ka. Malam, dan Allah dan annabi ka yi haƙuri malam, dan Dan Allah
Fita ki ban guri. Fita ki ban guri. Fita ki bani guri. Yar banza. Ban taɓa koran mace ba sai yau. Wallahi. Dama na san wallahi ba ni da matsala kamar matan aure. A ce kawai duk wanda kika aura kwana 2 ya mutu. To kenan ni yanzu in kika aure ni kenan awa 2 kenan sai na mutu. Wallahi wannan haɗin baki ne. Dama na riga na tabbatar da cewa wallahi ba ni da matsala a wajen aiki na irin aikin matan aure. Ba na son matar aure ta zo ta ce in mata aiki wallahi. Dole sai na ga jarabta. Ba a je ko ina ba kamar haɗin baki. Ni da nake da makiya a cikin unguwar nan an tsane ni. Shine aka je aka lalubo ki, an san ni mai son mata ne ni. Aka zo in zo shikenan in na aure ki in mutu, ga burin da na ci a rayuwa. Wallahi wannan duk inda ta fito da haɗin bakin sirarara a wannan abu. Ina shan azaba a wajen sirarara. Ina shan bakar azaba a hannun sirarara. A'a.
Malamin mata.
Na ɗan ɗaga muku ƙafa ma kwana 2 ku ta tafiye tafiyen naku, amma sai an zo an mun bita da kulli a hakan ɗin ma.
Babu maza a
Haka rayuwar za ta yiwu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi sai na tashi tsaye da dafa'i.
Malamin
Eh wallahi, in na dinka na fulfuli, in na rinka na fulfuli, wallahi ina ganin ma in samu in shiga ittikafi, in tayar da ijtihadi sosai saboda dafa'i i zauna a jikina sosai. A'a. Duk da na ga mai shadda yana kira na kwana biyun nan, na san cewa wallahi akwai wani abu a ƙasa.
Wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuƙa, don farace,
To mu buga. Amarya. Anya ku zan kwana ma a gidan nan yau ku kar ta dawo min fa.
don farace, malamin mata.
Kaka yar banza.
Yaudara ce.
A'a. Dan cikin nan nata kun ɗiɗi kai ka ce wallahi tankin Yamaha. A'a, iji ta haji zan wallahi. Ina sauraron ki hajiya.
Malam,
Yakwa.
abin da isa ka gana biyo.
Yakwa.
Shi malam, ka san shi malamin ka. An ce shi ne likitanka.
Haka ne.
Zai iya feɗe ka ta ko'ina, kuma amana ce.
Haka ne. Hajiya kenan. Wasan rayuwa.
Ayya malam, shi isa ai na biyo dajin nan na taho na zo ta fanjama fanjanjan.
Haka ne.
Kujera nake ne.
Hajiya, kujerar zama ta ɗaki ko wacce?
Ta mulki malam, ina neman 'yan majalisar tarayya.
Kike so?
Eh, kuma ina so ko da tsiya ko da tsiya tsiya in samu kujerar nan.
Kina son duniya?
Eh, ina son duniya.
Eh.
Malam, ina so in ji ni akan kujerar nan ta mulki.
Gaskiya ne.
To shi isa na ce bari in taho gurin malaminmu.
Takwa.
Shi ne malamin mata.
Ina zuwa hajiya.
Malamin
A karya kowa wanda zai zo yi min hassada da makirci a gurin.
malamin mata,
Hajiya kenan.
To,
Kin taɓa yin mulkin koko yanzu kike so ki yi?
malamin mata, malamin mata, mun gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata.
malam yanzu nake so na hau kujerar nan.
Kuttihi.
Yawwa! Malam, Allah sarki, kai Allah na gode maka da na zo kan ƙarshen abin. Ashe ka gane.
Garzihi.
Kai,
Bassaru.
duk an samu a ciki. Eh, to aiki zai yi kyau.
‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Fatikululu.
Da matsala kenan.
Bassaru.
Na shiga gadin.
Fatikululu.
Wayyo Allah malam.
Fatutuluwa. Matunko.
A'a. Yawwa.
Janjami. Banjami. Adakawa.
Unguwa ku kenan malam.
Rijiyar Gwangwan. Hajiya, akwai ‘yan uwanki mata da suke neman kujerar nan bayan ke ne? Ye?
Suna nan. Har da maza.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Wannan kujera da kike nema kamar kin hauta kin gama hajiya.
Allahu akbar.
Hajiya za ki taɓe?
Malam. Ai taɓewa wace iri?
Yakwa hajiya.
Allahu akbar.
Fantami. Hajiya, za ki ɓata?
To, malam ɓata kuma wani irin ɓata?
Yakwa. Taɓewa ce, mun ga alamar in dai kina so ki hau wannan kujerar mulki to sai kin taɓe.
To, sai an kai ga wannan?
Yakwa i.
To, ai ita ka san malam duniya. Sai an samu duniya sannan ake samun lahira.
Hajiya, abin da za mu yi da ke kenan yanzu shine su wannan delegate zan baki wata laya yanzu. Ya hajiya, za ki kawo min zanin ki na ɗaurawa.
To,
Saboda da shi za a yi wannan haɗin na laya, shi za ki ɗaura in kika kirawo delegate ɗin gidanki.
ai ka san malam delegate ɗin nan ba su da kyau. Babu amana, dole sai ka tsaya tsayin daka a kansu, kai mun wani shahararren aiki.
Kin san mutifai? To zan baki wani abu za ki sa a cikin mutifai. Ai ba wanda zai ga me su suka san me suka ci. Kin san Allah hajiya?
Ni nake gaya miki wannan magana. Ko sisi ba za ki ba delegate ba. Kuma za su je su yi miki tsayin daka. Saboda su ka ba su kuɗin ma wallahi baka tsira ba. In ma baka ba su kuɗin ba baka tsira ba. Babu amana. To ku amana ce da ku?
Mu ɗin ba?
To so nawa To so nawa za ku ci mulkin ku tafi ku karkashe wayoyinku, ku azabtar da mutane?
Sai dai masu
Ƙara ma hakan, in ba haka aka yi wa talakan ba zai gane rayuwa?
Ba zai gane ba, amma dai mu za mu dan kwatanta.
Yakku hajiya.
Za mu dan kwatanta. A duniya kake samun lahira kuma.
Musu kwani.
Sunan unguwa ku
Za ki kwana a nan?
Eh to malam, ai ni kwanan ba damu na yi ba. Kai ni da na zo gindin magani. Idan za ka yi harka da aljanunka ka yi can a cikin ɗaki. Eh amma ba matsala. Biyan buƙata fa nake nema. Ni in dai za mu zo kan kujerar nan malam a ce kowa ya tafi an fulle masa kai. Ni kada ce zan samu kujerar na samu haka.
To hajiya, abin da nake so da ke shine yanzu.
Sai ka faɗi.
Muna da mutane wanda za mu sa su kamo mana ɗanyen jinjiri. Kin san yadda ake samun ɗanyen jinjiri? To idan uwar ta riga shi mutuwa, ɓoye shi suke yi ai. In an ɓoye shi sai a ce wa matar, sai a gaya wa 'yan uwar matar a ce bata haihu ba. Mu ake fansanwa da shi. Kuma hajiya bari in gaya miki, in dai mulki kake nema yanzu, wallahi ɗaiɗaiku ne suke tsayawa tsakaninsu da Allah. Wallahi duk ratsewar ake.
Mu ai mu dai mulki muke buƙata. Mulki muke buƙata malam. Ko ta halin kaka.
Hajiya kina yi ne?
Ha! Ai wallahi malam in na fara bana denawa.
To mu ma muna yi hajiya. A jaji kenan. Ba kake kwantar da hankalinki hajiya. Hajiya bari in gaya miki wani abu. Rike min nan. Kin san wannan mecece? Dan halakka fasa kenan.
To.
Iye.
Wanda ake so shege sai yanka.
Hajiya aka za ki sa wannan.
To.
Iye.
Oh, wannan laya ita ce naira miliyan 2.
Hajiya wannan layar in aka baki da ita za ki iya ɗinka ta ne?
A'a.
Kuma wannan layar ita ce miliyan 2? Yaran da za mu je mu sa jinjiri a je a ɗauko shi ɗanyen jinjiri don iyayenki aikin za ki iya shi ne?
A'a ba zan Malam ya haƙuri.
Ke ba zan ba, na fasa yi. Talaka ne ni?
Ya haƙuri.
Ba zan ba.
Dan iyayenka malam ka leƙo kai min dan Allah. Ya haƙuri.
Talaka ne ni?
Malam, ni na san ba talaka ba ne.
Ko kina gani na a haka kin ɗauka Daga gani na kin ga na yi kama da wanda kuɗin ki sun daman ne?
Na sani.
Talaka ne ni?
Na sani, na sani. A yi haƙuri.
Ba zan ba.
Malamin mata, a yi haƙuri. A yi haƙuri.
Ba zan yi ba.
Ya haƙuri malamin.
Idan na yi miki wannan
Ya haƙuri malam mata haba.
Idan
Dan iyayenka ka yi haƙuri malamin mata ka yi haƙuri kai min aiki.
Idan na miki wannan-
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. Ni na daɗa ma miliyan 1 zan ba da miliyan 3.
Je kiki kawo kuɗin yanzu.
To, zan ba da miliyan 3.
Je kiki kawo.
To ba matsala.
Tashi ki je.
Komai a yi.
Ba dai kina yi ba?
Eh.
Malam zai yi da.
Eh ba matsala. Eh ina yi. Na ma daɗa naira miliyan 1.
A je a kawo kuɗin.
To, miliyan 3 kenan ko malamin mata?
A je a kawo.
To gashi nan yanzu. Bari in sauri.
Malamin mata. Malamin mata.
Kuma in kika je kika zauna wallahi kin zauna wa kanki.
Ina zan zauna.
Malamin mata. Malamin mata.
Amarya.
Kenan malamin mata. Ha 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 ha. Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi.
Wannan su haulaka yalhakuna suhura. Fahamal rabbika an takuna ila bakan min yawma maudika rahikan masarura. Bismillah. Sannu ko?
Sannu malam.
Muna lafiya?
Lafiya kalau.
To, amma magana ta gaskiya zan gaya miki. Ba na duba mata masu liƙaf. Ba komai ba saboda wani zai iya zo ma da wannan sigar saboda an samu labari ba na duba maza. Wani izo min da wannan sigar kuma in bashi taimako. Yau kuwa.
To me yasa malam niqab ai sirri ne?
To sirri kya gaya min sirri? Idan sirrin za ki je ki gaya wa likita za a yi miki tiyata ki ce sirri? Ko in za a yi miki allura to da nan gidan da gurin likita ai duk gurin karɓar magani ne ko?
Malam ni ce.
Ban gane ki ba.
Bestie ce.
Wani abu ne biskit?
Besti malam.
Bisti, wallahi ni ba gane ki zan ba in dai ba buɗe fuskar ki kikai ba.
Jiya fa na zo.
Ba ruwa ke, in kina so in baki taimako ki buɗe fuskar ki, idan kuma ba kya so in baki taimako ki tashi ki fita.
To shikenan, bara na buɗe.
Yakko a buɗe. Yarinya, ke ne wa iyayenki? Dan girman mahaifanki ki daina zuwa nan gidan, dan girman iyayenki.
To malam, akan me?
Wallahi ba na son ganinki. Wallahi in dai na ganki sai na ji gabaki ɗaya lamari na gaba ɗaya komai ya lalace. Ba na son ganinki. Ki zo ki gaya min cewa ana mutuwa idan an aure ki kuma ki zo nan. Kashe ni zaki kenan duk yadda aka yi.
Ha ba malam, ni ba inda zani.
To yanzu ki gaya min magana ta gaskiya, me kike so in miki ki daina zuwa?
Aure nake so mi malam.
Mime?
Aure malam.
Maganar aure? Ba ni da lafiya.
To ni malam haka nake son ka.
A hakan? To wallahi idan baki yi wasa ba sai na aura miki bakin aljani, sannan zaki rabu da ni.
To ni malam in dai zaka aure ni sai mu zauna da bakin aljanin ma, ba wani abun ba ne.
Idan ban ɗaura miki wannan gurin, tashi ki fita.
Malam, daura mini.
Iye. Fata fata. Ba zugun. Ba da zugun. Kulli yawmin baqabuli fata fata. Tashi ki fita.
Malam ni fa ba inda zani, ka zauna mu karasa magana, jiya ma fa haka ka kore ni fa.
Ko tsinanniya ce ke ne?
To malam ni fa
Ki tashi ki fita na ce.
Ni fa ba inda zan je malam.
Wallahi tallahi ki tashi ki fita.
Gaskiya malam ni ba inda, ba jiya ma fa haka ka mini fa.
To haka ne miki nan gidan babanki ne?
Jiya ma fa haka ka mini.
Nan gidan babanki ne?
Malamin mata.
Kalmar ki. Zanzan dole ku taɓa buɗe uku. Daga yar banza yar wofi ba za ki fita ba. Kwashi takalman ki, kwashi tsiyarki. Wallahi na ƙara ganin ki a gidan nan sai kin ga wulakanci da basifa. Ba ki wuce ki tafi ba. Inna lillahi ka ga iya.
Malam ai alhamdulillah. Ai na ga yarinya jiki ya fara.
Kin shiga kin ganta ko?
A alhamdulillah. Jiki yayi kyau.
Ya hajiya. Ai shi yasa na ce miki ki shiga. Ki ganta da idanunki.
Na gani. Kai kwana biyu kawai amma kaga jiki yayi kyau.
To hajiya, da tuntuni kin barta ta jima a gidan nan. Da tuni magana ta riga ta kare.
Na ce sai na ga amarya.
Hajiya na aure.
To Allah da iko yake.
Wallahi kuwa matar tawa ta baki ruwa kin sha?
A sosai ma na sha ruwa.
Ba matsala ne ko?
A ba komai.
Akwai wata magana da nake so zami.
To kamar
Yakwa yarinya. Ya kamata ki siyo mata bokitin wanka.
Bokiti kuma malam?
Eh.
Ba bokiti a gida?
Akwai hajiya.
To.
Yakwa kin san mata rikicin su sai su. Idan ta ɗauka sai ta ce namijinta ne. Wai ba ta da shi, sai sa na ce to in gaya miki ki siyo mata tunda za ta kwan biyu. Ba mai mata gori, ita ma tana da shi an kawo daga gidansu.
Haka.
Eh.
To shikenan.
Yakwa hajiya.
Na'am.
Kuma ki haɗo mata da kwandon wanka da sabulu da mai.
Har da kwandon wanka kuma da sabulu da mai?
Nata daban, ita ma nata daban.
To.
Ai yau kwana biyu ba ta yi wanka ba.
Kwana biyu ba ta yi wanka ba?
Eh. Hajiya.
Na'am.
A daure a je a kawo mata yanzu.
A yanzu kuwa.
Eh.
Ai yanzu kuwa yarinya ta zauna har kwana biyu ba ta yi wanka ba, ina muka kama kuma? Saboda Allah.
Wankan sai dai ta yi watse. Ba ta dirje tunda ba sabulu.
Haka ne.
Iye.
To bari in je in kawo.
A je hajiya.
To shikenan.
Ina sauraron ki.
To ba damuwa.
Eh, hajiya Sai na ji ki.
To shikenan sai na dawo. To a yanzu ma insha Allah zan dawo.
Eke.
Eh.
Eke.
Abin da nake so da ke shine riƙe min wannan.
Malamin mata.
Na san ku mata da sakaci. In kika bari wannan laya ta ɓata, to a gidan ku ma za a neme ki a rasa.
Malam, ba za a saba ba.
Yo, ni na taɓa ƙarya na, yo in ƙarya nake zan kai yanzu.
Gaskiya ka faɗa. Ai ka sha mana aikin nan ba su ɗaya ba su biyu ba, mun ga biyan buƙata.
To. To yanzu abin da nake so da ke, na san halinku na mata, akwai wani abu da kuke sa a nan wata ba ta da goshi.
Malha kenan.
Yau dole sai an canza kamanni, sai a sa kwali a haka ziza, kin gane? Sai ki sa layar a nan gun ki ɗaura, duk idan kika fita aikin san fitilar mota in ta dallare ɗin nan full light, kin gane? To haka duk inda kika gitta mutane su rinka ganin ki dawo daraza kenan. Haka duk wanda ya ganki zai ji iya son ki. To buƙata za ta biya in dai duniya ce za a same ta. Ku je ku tabbatar kasantar da cikin ku akan neman duniya. Wallahi mu za mu fasa yi muku aiki ne? A'a, je ki, in dai duniya ce za ku same ta yarinya. A'a, akan wata ma 3,000 za a bata ta je ta wulaƙanta cikin. Wa alaikum salam hajiya.
Malam.
Bismillah.
To, na ce kaga ai na yi sauri ko?
Haba hajiya, ai dan haka na ce a wannan karin Allah ya.
To gashi an siyo ga bokiti.
To hajiya, na ga bokiti amma ban ga sabulu ba.
A'a, ba gaya ba ne, akwai abin a ciki, akwai kayan soso a ciki.
Miƙo mu.
To.
Kwa.
Ga sabulu.
Na ga sabulu.
Yawwa.
Ban ga mai ba.
A'a, gashi mai gurguwa.
Mai gurguwa?
Eh.
Me ke kenan?
Malam, to ni ce gurguwar kuwa?
A'a, zaurance ne.
Oho, to.
To abin da za mu yi da ke hajiya shine saka kayan nan a ciki.
To.
Ɗauki bokitin.
In ɗauka kuma?
Ɗauki ki ji me zan yi.
To.
Shiga ciki ki je ki kai mata.
Da kaina kenan.
Yawwa. Kin san menene dalili?
A'a.
Yanzu da na shiga ciki matata sai ta ɗauki shi, ta ɗauka ne na siyo, to amma yanzu in ta gani ta san
Wannan zancen ka gaskiya.
Ku je.
Haka zancen ka Eh, to ba damuwa.
Ku cike hajiya. A'a.
To shikenan, bari shiga.
Yawwa hajiya.
Eh.
Shiga ki kai mata.
Yawwa to.
A'a.
Malamin mata.
Ba zugun. Ba ada zugun. Kulli yawmul maqabuli. Fata fata.
Malamin mata kenan, malamin mata.
Ke, nace jikinki da sauƙi ko? Kina cin abinci? Kina ƙoshi ko? Me kike so to na je gida in kawo miki? Apple. Apple? Apple zaki ci? Me kwaɗayin tsiya. Kina cin abinci sosai kina ƙoshi? Hmm? Kina cin abinci kina ƙoshi na ce? Da nama? Allah. To yayi kyau. A'a. Eh? Allah? Allah ko? Au, matan malam. Sannu, ina wuni? Sannu, kin fito? Sannu, ina gajiya? A babban magana. Wai ɗan sanda ya ga gawar soja. Ke? Ke? Me kika yi mata? Eh?
Zagi.
Ta zage ki? Ba dai kin rama ba. Eh? Kika rama? Ke? Ke antinki ne, ki daina ramawa, kin ji ko? Kin gani antinki ce mana. Hmm? Ki gani ma yanzu abin da ta yi min ba? Ta yi min tsaki ta wuce? Kin gani kin mata rashin kunya, bai kamata ba, kin ji ko? Kina gidansu? Ki yi haƙuri, kin ji ko? Ke? Ki kalle ni nan, ki kwantar da hankalinki, ki daina fitina, ki daina zaginta, kin ji ko? Ki bata haƙuri, kin ji? Yawwa ya albarka, a'a. Haba dai. Yawwa ya albarka. Ye to sannu.
Allah ya taimaki malam.
Tare da ke yarinya.
Malam, yau dai na da a shiri na.
To.
Komai ya gama shirya, kuɗi gaba ɗaya sun riga sun samu.
Na gode. Ina suke?
A'a, ba dai malam, ya za ina yawo da kuɗi da yawa haka a wannan zamanin da ya lalace? Ai yanzu ne ka bani account ɗinka in maka transfer kawai.
Wani abu ne akawun? Yarinya, baki gane ba ne. Yanzu mutanen ɓoye za ka gaya musu kuɗi yana banki? Madarar kuɗi ake kawo min. In na haɗa sai in shafa wa kuɗin turare. Sai mutanen ɓoye sai su zo su ɗauki wannan kuɗi su tafi da su. Haka ake, ni ba na yin harka da banki.
Haba malam, haba malam. Yana zamanin ne ya lalace, ta ya mutum zai yawo da kuɗi da yawa haka? Ai ka san malam kai ma ba zai yi ba.
Kin san wani zamani? Yarinya, me kika sani? Ye? Yarinya, bari in gaya miki, shekara ta fa kusan 4,000. Ka ga yan zamani? Yakin farko da aka yi muna nan lokacin ina Asaba. Bari in gaya miki gaskiya.
Mahaifina saboda tsabar tsananin yaƙi kawai da an yi wa dutse tofi kawai sai a cilla shi sama, sai ki ga gida 60 ya ruguje. Ha? To yanzu abin da nake so, dama ina so zan miki wani albishir. Iye, akwai wani ƙawurtaccen fim da za a yi shi yanzu a cikin garin nan.
To malam.
Iye, kin san wani yaro Abubakar mai yadi?
Abubakar mai yadi?
Eh.
Yan mana malam, na san shi, ai babban producer ne.
To yanzu ai wannan yaro Allah ya bashi ɗaukaka, ɗan ƙarami ne, kin girmas. Wallahi yaro ne amma ya samu ɗaukaka. Ina ga aikin san rana na.
Shi ma na san shi malam.
To yanzu yaron nan ya riga ya yi bake bake, wallahi ya tara komai. Duk abin da kike so in dai zaki bi ta gurin wannan yaro zaki samu. To yanzu shi ike audition na babban fim ɗin. Kin san Sani Danja ai? Kin san Ali Nuhu?
Yallaɓai, na san yallaɓai sosai ma.
To har gida suka je suka ce a sa su. Muna daga nan labari ike zo mana. Ha'a, mu wasa ne? Da kuɗi ake zuwa. To saboda haka ke ba ko sisi za su kira ki audition ɗin. Kar ma ki kira su ma da kansu, ba ruwanki da audition, kawai sai dai su saki. Ba dai ɗaukaka kike nema ba. Yarinya, dan girman iyayenki shawarar da zan baki, ba kowa nake ba shawara ba. Wallahi ina gaya miki, amma ke saboda na lura kin sa abin a ranki, dan Allah ki mutunta kanki.
Yawwa malam.
Ki mutunta kuma wannan sana'a ta ki, ke ƴa mace ce. Duk karfa a samu ɗaukaka a ta wannan titta titta ɗin. Ko ku je ku samu ɗaukaka ku yi suna a gaya muku idan kuka yi ɗis ɗis za a samu ɗaukaka. Dan girman iyayenki kanki ɗiɗɗiɗ ɗin nan. Wani abu wai shi yana nan ko ɗa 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 ɗisu haka da su kamar da ɗis.
Malamin mata.
Wani abu ne dai na bala'i da masifa yana nan wai shi wai ɗiɗi.
Malam, wallahi ban san ma wani abu kake magana ba.
Sai a taho, sai a taho haka kamar za a wuce, sai kuma wai sai a yi ɗis. Ki dubi girman iyayenki, kin ji? Eh, a je a nemo wannan kuɗi a kawo, kin ji?
Malam, to ɗau yanzu dan Allah malam, ba dan wani aiki da za a fara mun? Ina son ɗaukakan nan da gaggawa malam, kafin nan in ya so na kama kuɗin gobe goben nan zan iya kama kuɗin nan, ba abun damuwa ba ne malam.
Yarinya, baki ba da ko sisi ba zan ɗauki magani sai aljanu su fushi da ni yarinya. Ba kayana ba ne ai. Kayan mutanen ɓoye ne. Yanzu wannan kina kallon sa yanzu haka harara ta ike iya magana ka ce yakko e za ta kawo. To ba komai. Ko za ki sansana?
A'a malam, ai sai dai kai, ni kan ba sai na shinshina ba malam.
To wai da wai.
A'a malam. A'a.
Ki kama mana.
A'a malam.
Wallahi in na fushi ba wallahi tallahi.
A'a malam, ni na isa a Allah ya taimaki malam.
Ki je. Shi wannan Abubakar mai yadi zai kirawo ki.
To malam, Allah ya sa.
Eh. Yawwa.
Yawwa malam, nagode.
Yawwa. Kuna son ɗaukaka. Ku ɗaukaka kuma ku tafi kuna zagin harkar. Kuna ɗaiɗaita kanku. Ha? Kai. Malam duniya, duniya, duniya. Haba. Ku ta zuwa, ku ta zuwa. In dai duniya ce wallahi za a same ta. Ido duk ya riga ya rufe. Kowa kuɗi, yaro kuɗi, babba kuɗi, tsoho kuɗi, duk a kansa ake ta rigima. Wani ma har ya je ya samu wani abu ya je ya kashe wani. A 3,000 ma yanzu wani sai ka bashi ya je ya daɓa wani wuƙa to ina masifar da ta wuce haka.
Amarya ran gida, amarya karkarin gida. Shara ake yi?
Shara nake.
To, masha Allah, wash, kai. Sannu, ina kuma malam ɗin?
Malam baya nan, ya fita.
Dama mara lafiyan nan ce da malam ya ce a kawo ta sati 3. To shine muka zo, to tunda baya nan ai shi kenan, to mu je.
Kin ga dala, dakata dakata. Kaman yaya ta shiga ta zo ta yi sati 3? Haka kawai cikin gidana na sunna a kawo min wata mace a ce kuma za ta yi sati 3 hada wani kaya kuka tattaro ta da shi? To ba zai yiwu ba wallahi.
To ai faɗan malam ce.
Yadda kuka tattaro kafafun kuka zo gidan nan haka za ku fita, malam bina.
To amma dai ba zai ji daɗi ba fa.
To wallahi ba za ku shiga gidan nan ba. Dole ne ku juya ku bari in yana nan in ya zo dai kam, amma yanzu dai ba za ku shiga ba.
Koma inda kuka fito. Kin ga ku haɗa kayanku da Allah ku fita, wallahi sai kun fita.
Ma ya
Ku tafi dan Allah. Kaman yaya?
Allah ya sauwaƙe. Mu je.
A'a.
Ce maganan malam, ikon Allah.
Kin gansu da wani kaya niki-niki, wai sati 3.
Ina sauraron ki, ki buɗe baki ki yi magana.
Dama.
Ba ke kaɗai ba ce ana jira na.
Layin nan ce na yadda.
Garin yaya?
Wadda ka bani.
Wai layar da na baki kika bari ta faɗi? Sai fa da na gaya miki na ce miki wannan laya kar ki bari ta faɗi. Kika bar ta ta faɗi. Kanki zaki cuta wallahi. Bari in gaya miki gaskiya. Garin yaya kika bar ta ta faɗi? A makewayi ta faɗi ne ko kuma a ina?
Malam, ban san inda ta faɗi ba.
Ko garin tsalle-tsallen ku kuka je kuka yadda ita? Ki gaya min gaskiya.
Malam, tsautsayi ne ɓatan layin nan.
To wallahi kanki kika yi wa tsautsayi. Wallahi ba ni ba. Dama sai da na gaya ai sa'a.
Malam, amin rai.
Kin taɓa ganin ɗan adam yayi wa wani rai ne dan iyayenki? Allah subhanahu wata'ala shi yake da ikon rai. Mutum ba shi da ikon rai.
Ina nufin a taimaka.
Tashi tsaye mu gani. Zan ga inda aka yadda layar. Juya. La ha ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zauna mu gani. Stand up. In muki ta bature. Sit down.
Malamin mata.
Ke yanzu tsakaninki da Allah da Annabi wallahi dole ki yadda laya. Ai ga abin da ya janyo miki yadda layan nan ni na gani. Ku tafi ku je ku sa kaya shararatowa kuke nunawa. Yanzu irin wannan kaya da kika sa sharara, duk garin nan ba wanda ikai ku haji kam siyan doguwar riga. Har da wata da zaka rinka ganin ta shararab shararab, ba wanda ya kai ku ɗinkin banza. Har da wata riga wai da zaka ganta an yi haka, masoyi masoyi menene? Sa ka sa ka nemi komin haka dai kuke ta yi.
Malam, zamanin ne ya zo da haka.
Ai maku magana a baku kuɗi a karɓi yaɗi? Wallahi wallahi in kuka ci gaba da wannan rayuwar ba za a tsira ba. Kina da kuɗi?
Malam, babu, sai dai waya.
Wace irin waya?
iPhone.
iPhone? Mutanen nan mako mutanen ɓoye ku sun san iPhone? Mu ganta. Wa ya sai miki ita?
Bana aka yi.
Kin ga inda matsalar take. Kaga mutum ya tafi ya je ya sayo mace waya ta 700,000 ko 800,000. Gyati masa wallahi 3,000 bata taɓa ci nasa ba. Ai an yi asara. Haka kawai dai ba za a sai miki wayar 700,000 ba. Ba aure ba sa rana. Ki ce wallahi za a yi aikata alkhairi. Za ta yi nawa?
650.
650. To ina ganin aikin da zan miki ke ce ma za ki ciko don aikin 1,030,000 ne za a yi. Akwai wani turare da za a siyo. Kika ce?
Ba magana ne ba.
Yau yau kwa. To yanzu abin da za mu yi da ke, ina kwalin wayar?
Tana gida.
Tana da caza ne? To ki haɗo min da cazar da kwalin. In kika haɗo min cazar da kwalin, sai ki zo sai ki karɓi layukanki. Yawwa, layukanki shine deposit ɗin.
Malamin mata yana
Wannan waya deposit ce, shi kuma layin in kin taho da ragowar kuɗi sai ya zama balance. Haba, ba dole malam ƙasa a shiga masifa ba, ai ta ƙalawa shugabanni. Iya abin da ake aikatawa ma yanzu ba ya isa. Duk abin da muka je kasuwa ya tashi malam. Wai ruwa jarka ₦70, a wata unguwar ₦100. Sai fari ake yi saboda masifa, saboda ibar bala'i. A 1,000 ma yanzu sai kai ɗan mani. Aha. Yakwa.
Malamin mata.
Ina gane.
Eh, ina zuwa da Allah, haba amarya. Wannan ba ke bace kika zo ran nan?
Ni ce malam.
Me mamata guda bakwai?
Ni ce malam.
To me ya dawo da ke gida? Wallahi ba ni da maganin Wata magana zan yi da ke?
To ai ba mu gama magana da kai.
Ba ni da wata magana da zan yi da ke. Ba ni da maganin ki.
To zauna ka ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tashi ki fita. Tashi ki fita na ce.
Ka bari mu karasa magana.
Wasa nake miki?
Haba malam.
Ungo takalman ki. Kwashi tsiyarki. Kwashi takalman ki ki fita. Ba za ki iba ki fita ba? Ki kwashe takalman ki na ce. Banda bakar masifa a ce duk wanda ya aure ki mutuwa ike, ki ce mun wai za ki. Au dawowa zaki? Dawowa zaki? Billahi lazi wannan duk inda aka dan girman iyayenki, ki dubi girman Allah kar ki ƙara dawo min cikin gidan nan. Ki dubi girman iyayenki kar ki ƙara dawo min cikin gidan nan.